Rayuwar aure da kuke gani, reshe akan maganar haƙuri da na faɗa ɗazu, shine rayuwa ce da take buƙatar kawaici. Rayuwa ce da take buƙatar a yi ki yi kamar baki gani ana yi ba. Rayuwa ce da sai an daddaure an dage a kanta sannan za a zauna lafiya. Mace mai ƙarami da babba sai ta yi magana a kan shi. Mace mai ya wuce sai ta yi mita, namiji baya son ta. Kowane iri ne shi wannan namijin a duniya baya son mace irin wannan. Ke da ƙarami da babba da kuskure da ganganci da kullum an yi min, an yi min, ba kya bari da an ce kula sai kin ce cas, kamar wata wadda ta je gasar iya mai da faɗa. Ma'ana kawai an kata ne yanzu a gwada a gani wannan ta ƙware a mai da faɗa ko bata ƙware ba, saboda tsabar yadda ba ta barin ƙarami da babba a gurin miji sai ta yi magana. Namiji baya son. Mata da suke da girma a idanun mazajensu, wallahi in kuka bibiya suna da siffa ta haƙuri da kawaici. In an ce kawaici, abin da aka yi ake tsammanin cewa wannan abin zai ɓata miki rai, za ki zo ki yi maganganu a kai sai a ga kin yi kamar ba ki gani ana yi ba, sai namiji ji yana jin shakka ki. Shakka ba ta faɗa ba, ba ta cewa za ki dake shi ba ko za ki kaza, sai ta ne wata haiba da kika nemar ma wa kanki wannan, saboda ya san cewa kin san kanki ba komai kike yin magana a kai. Sannan kuma idan ke ce kika yi abin da yake na ba daidai din ba, to kuma ki kasance mai ɗaukan laifinki, mai ƙanƙan da kanki gurin neman a yafe miki. Kar ki kasance mai girman kai ko mai mujadala ko mai menene ake cewa kafiya, a nuna miki, a gyara miki, a ce kaza ki kiki yau zancen gobe shine jibi, kullum ai ta kai ƙararki akan magana guda ɗaya, kullum miji ya ta complain da ke akan matsala guda ɗaya. To lallai dole zaki gajiyar da miji, zaki kosar da shi, zaki fitar da matsayinki a cikin zuciyarsa. Ɗabi'atan ɗan adam yana ƙyamar irin waɗannan ɗabi'un. To ya kamata duk abin da muka sani cewa wannan ɗabi'a ce ɗabi'a mara kyau, tana sa a ƙyamaci mu'amala da mutum, to in guje ta a cikin zaman aure na, domin shi ma ɗan adam ne yanda waɗancan da in aka yi musu wannan mummunar ɗabi'a ɗin suke ɗan adam. Da haka a dunƙule abin da nake so in faɗa shine mace lallai ki zamanto mai kawaici, sannan kuma mai kara da yakana da haƙuri akan abubuwan da aka iya miki.